An bankaɗo bayanan sirri ƙasan Qatar tana tura billions of nairas zuwa ƙasan Iran don Iran ta yi strengthening ɗin military capabilities, wato ta ƙara ƙarfin sojanta. Gidan TV na Cat TV, Israel affiliated TV, ta bankaɗo bayanan sirrin cewa ƙasan Qatar tana tura billions of nairas ƙasan Iran saboda Iran ta ƙara ƙarfin soja, despite cewa ƙasan Qatar su mediators ne na Iran da America wanda suke shiga tsaka-tsakiya don kawo ƙarshen faɗa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America. Idan kuka iya tunawa, faɗan nan da aka yi tsakanin ƙasan America, Isra'ila versus Iran na kwana 39, Iran ta daina kai hari ƙasan Qatar. Kun san me dalili? Dalili shine ƙasan Qatar through King Hamad ya sanar da ƙasan Iran cewa ba za su bari ƙasan Amerika ta ci gaba da amfani da sararin samaniyansu ko sansanin sojansu wurin kai hari ƙasan Iran ba. Hakan ya sa Iran suka yi yarjejeniya na sulhu da ƙasan Qatar cewa sun iya da Amerika ta ƙara amfani da sansanin sojanta ko sararin samaniya wurin kai hari ƙasan Iran. Hakan ya sa Iran ta daina kai hari ƙasan Qatar har abada, wato ta daina kai musu hari. Shi yasa za ga cewa harin ya koma Bahrain, Kuwait, United Arab Emirates, amma sun daina kai hari a ƙasan Qatar. Idan kuka iya tunawa, wannan yarjejeniyar da aka yi na Memorandum of Understanding, wato gentleman agreement wanda aka yi tsakanin ƙasan Iran da America, wanda ƙasan Qatar da Islamabad, wato Pakistan, suke jagoranta. Cat TV sun gano cewa despite cewa ƙasan Qatar su suke shiga tsaka-tsakiya, amma sun gano cewa ana tura billions of nairas ƙasan Iran. So tambaya shine, me ake da wannan billions of naira? Shin suna taimakon ƙasan Iran ne saboda su farfaɗo da tattalin arzikinsu da ya lalace, ko kuma me? Sai Cat TV ta gano cewa suna turawa ƙasan Iran ne saboda Iran ta ci gaba da amfani da shi wurin ƙarfafa sojanta, wato strengthening ɗin ƙarfin sojanta wurin taimakon proxy group nata irin Hezbollah da kuma Gaza. Wannan ya yi raising tambaya cewa me yasa musamman ƙasan Isra'ila sun ce me yasa ƙasan Qatar suna shiga tsaka-tsakiya, wato mediators, kuma suna taimakon ƙasan Iran da kuɗi mai yawa, ba ma farfaɗo da tattalin arzikinta ba, a'a, tana turawa ƙasan Iran ba don komai ba saboda Iran kuma ta ƙara ƙarfin soja. Shine tambayan da suka yi shine, anya za a ƙara yadda da ƙasan Qatar a matsayin ƙasan mediators, wato a matsayin ƙasa wanda suka shiga tsaka-tsakiya na kawo ƙarshen tashin hankali da ke tsakanin wayannan ƙasashen Amerika da Iran? Anya za a ƙara yadda da ƙasan Qatar kuwa? Shine tambayan da Cat TV suka yi. Anya za a ƙara yadda da ƙasan Qatar a matsayin mediators kuwa? To me za ku ce a comment section da wannan ci gaban da aka samu na ƙasan Qatar suna turawa ƙasan Iran kuɗi ba don komai ba saboda strengthening ɗin military capabilities, ƙarfin sojan su? Me za ku ce? Sai na ji ku a comment section.